الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه، وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، أنوا فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccinmu mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Talata, 8 ga watan 4, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wasallama daga garin Maka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya daidai da 30 ga watan Satumba shekara ta 2025. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya haɗa mu a wannan cibiya mai albarka, cibiyar babban sahabi Uthman bin Affan radiyallahu an, wa ja'ala a'aliyal jannati maskanahu wa mathwa, wacce aka fi saninta ko ta fi shahara da Banex, tare da iyayenmu da malamanmu da 'yan uwa da abokan arziki, dattijansu da samarinmu, dattijansu da samarinmu ko? Allah muke roƙo kamar yadda wannan ni'ima take sauka a wannan lokaci mai albarka, Allah ka saukar mana da rahamarka da jin ƙanka a wannan majalisin namu. Ya Allah, manzanka sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari a hadithi ingantacce cewa duk lokacin da wasu daga cikin bayinka suka haɗu a ɗaya daga cikin masallatanka suka yi ƙoƙarin fahimtar ƙur'ani ko wata aya daga cikin littafinka mai albarka, ba za su gushe ba har sai rahama da jin ƙai ta saukar musu, natsuwa ta kewaye su, mala'iku haka, sannan har a kai magaryar tikewa, shine wa zakarahumullahu fi man indahu, kamar yadda Sheikh Umar ya ambata. Ma'ana ka samu kyakkyawan ambato a wajen Allah, a fadar Allah, a fadar Allah mai daraja, a ce wane dan wane gashi can a majalisi kaza, ba abin da ya zo da shi ya fito da shi sai neman yardar Allah. Allah ya ce ku shaida cewa na masa gafara. Kaga wannan ba karamar ni'ima bace, ba karamar falala bace. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da irin wannan ambaton. Abu na biyu, ina mai ba da haƙuri. Babana yau ya ce da muka haɗu sai nake cewa na fara biyan bashi, sai ce ina ba yi komai ba. Ina jin wannan bashin ya kai shekara 2 ko 3 ana ta alkawari haka, amma dai manzala sassan yana cewa rahimallahu ra'an samhan idza ba'a samhan idza samhan idza ba'a samhan idza shara samhan idza qada samhan idza iqtada. Allah ya ji kan mutumin da idan ya tashi siyarwa zai yi rangwame, idan ya tashi siye zai yi rangwame. Ma'ana me wanda zai siyar in yayi rangwame kowa ya san me ake nufi. Wanda zai siya shi ma ya rangwame, kada ka tatsa mutum ka hana shi cin riba. To samhan idza qada, kuma mai kyautatawa da mutunci idan ya tashi biya. To kaga mu yanzu da zamu biya bashi zamu kyautata insha Allah. Kyautatawar ita ce in mun yi yau ko da nan da wata 3 ne sai a ɗan ƙara insha Allah. Allah ya samu dace. A zuciya tana farin ciki, ƙwaƙwalwa tana samun natsuwa, gabbai Na yin taushi taushi na murna duk lokacin da ka saurari littafin Allah subhanahu wa ta'ala ko ka halarci majalisin da ake tattaunawa akan maganar Allah. Ya za a yi ƙwaƙwalwarka ba za ta samu natsuwa da seti ba, zuciyarka ta cika da walwala ba, gabanka su yi taushi ba? Ya za a yi ba za a samu haka ba bayan kana sauraron maganar Allah subhanahu wa ta'ala ne a wannan majalisin? Littafin da Allah yake cewa lawanzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah wa tilka lamthalu nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. To din a ƙara maka bayanin waiwaye mai wannan maganar da da za a saukar da ita akan dutse da dutse ya tarwatse, sai Allah ya ce huwallah alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanir rahim, ai huwa munazzilu hadha alkitab. Waye dai har yanzu? Huwa Allah alladhi la ilaha illa hu الملك القدوس، هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. Shine dai wanda ya siffanta da waɗannan siffofin, shine mai wannan maganar da inda za a saukar da ita akan dutse da dutse ya tarwatse. Sai aka ƙara cewa huwallah ai munazzilu dhalikumul kitab, wanda dai ya saukar da wancan maganar, wancan ƙur'anin mai daraja mai kima ta musamman. Huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwa al-azizul Hakim. Daga cikin manya-manyan abin da zaka tasiranci da shi duk lokacin da ka ji an karanta wannan ayar da take tabbatar da cewa da an saukar da Alƙur'ani akan dutse da ya tarwatse saboda tsoron Allah, babbar fa'idar da za ka samu, ko daga cikin manya-manyan fa'idoji, shine ka tirke kanka ka ce to ni ɗinnan mai magana da ni da ƙwaƙwalwata da zuciyata da gangar jikina su ne hum ashaddu salabatan amil jabal, su ne suka fi ƙarfi da dunkulewa da curewa a waje ɗaya koko dutse. Tabbas dutse ya fi gangar jikinka, ya fi zuciyar mu ƙarfi, misali ƙarfin da ake gani. To idan dutse zai tarwatse saboda tsoron Allah, dutsen da bai zunubi bai yin ba daidai ba, to ina gani da kai misali waɗanda jiki da jini ga munan muna ganin jikin laɓa-laɓa ba yadda yake, sannan kuma kullum cike muke da sabon Allah da zunubai. Kaga kai ya fi kamata ka runsuna runsunawa ta tsoron Allah, runsunawa na ganin jalala ta maganar Allah subhanahu wata'ala, matsayin maganar da zai gadar maka da tsoron Allah da jawuwa zuwa ga umarninsa. Aya ɗaya mai canza rayuwa, wannan shine taken karatunmu na yau. Kamar yadda wannan ayar tana shiga ne ƙarƙashin jeren giyar ayoyin da muka gabatar da irin waɗannan karatuttuka na aya ɗaya mai canza rayuwa. Allah nake roƙo ya karɓa mana. Idan aka ce aya ɗaya mai canza rayuwa, ba ana nufin akwai wasu ayoyi ɗaya, biyu, uku, 10, 15, 20 su kaɗai ne a ƙur'ani masu canza rayuwa ba. A'a, babu wata aya a ƙur'ani da bata kai ta canza rayuwarka ba. Har ma hasali ma kalma ma jumla a ƙur'ani sai ta canza maka rayuwa. Mun fahimta? Amma me yasa aka raɗa ma irin waɗannan laccocin wannan suna? Ma'ana saboda kai ne ka shigo gona, ka shigo lambu, ga furanni, ga 'ya'yan itatuwa daban-daban daban, to sai a ce maka ai ga yazawa a can, sai a ce maka a yau to ɗan ɓallo rumman mana, gobe sai a ce to ɗan tsinko tuffa a can. Ba a ce maka rumman ya fi tuffa matsayi ba. A'a, ka ɗan taɓa nan, ka taɓa can, ka taɓa can, ka taɓa can, kamar yadda Kamar da muka sani, idan abinci ya zama variety variety, aka kawo shi daban-daban, ya fi kima, ya fi martaba. Kai ma idan hajiya ta maka haka, ka fi farin ciki, amma fa idan aljihunka ya yi magana. Ayar da take tare da mu ita ce inna waliyyi Allahu alladhi nazzala alkitab wa huwa yatawalla as-salihin. Zuciyata ni dai tana ƙaunar wannan aya. Inna waliyyi Allahu alladhi nazzala alkitab wa huwa yatawalla as-salihin. Ubangijina, lallai Ubangijina, majibincin al'amarina, wanda ya cancanta in bauta masa shi kaɗai, wanda nike son shi so na tsakani da Allah, wanda yake gudanar da rayuwata, wanda yake kula da al'amarina, wanda daga cikin ayyukansa waɗanda suke tabbatar da ikonsa da buwayarsa, allazi nazzala alkitab, wanda ya saukar da littafi mai daraja, wanda shine alƙur'ani. Ko kuma alkitab in ana nufin jinsin littattafai, sai ya kasance har da sauran littattafan annabawa da suka gabaci ƙur'ani. Amma dai addukhulul awwali, shiga ko ambatan farko, ana nufin ƙur'ani. Wa huwa ay waliyi, wa huwa ay alladhi nazzala alkitab. Ubangiji na, abin ƙauna a gare ni, a mai jibintan al'amarina, shine wanda yake jibintan al'amarin bayan Allah na ƙwarai. Wannan ita ce fasara ta kai tsaye ga waɗannan kalmomi. Wannan ayar, jama'a, ita ce aya ta 196 a cikin Suratul A'raf, wanda Suratul A'raf sura ce makiya, sai wasu ayoyi guda takwas daga cikinta su ne suke madaniya. Suratu Al'araf sura ce a tsarin saukar da surori. Kamar yadda muka sani, tsarin surori a ƙur'ani kala biyu ne. Akwai tsarin sauka, tartibun annuzul, akwai tartibul mushaf. Tartibun nuzul, tsarin yadda suka sauka daga sura kaza sai kaza sai kaza sai kaza. Kamar yadda wannan Araf ɗin da Suratul Araf da wannan ayar ta zo a cikinta, tana ita ce ta 39 a tsarin sauka. Ta zo bayan sura ta 38, suratu mene? Suratu Sad. Sannan bayanta sura ta 40 ita ce Suratul Jin a sauka. Amma ɗayan ɓangaren kana da tartibu al-mushaf. Tartibul mushaf yanda idan ka buɗe Ƙur'ani zaka ga daga Fatiha sai Bakara sai Ali Imran kaza kaza har ka kai minal jinnati wan nas, Suratul Nas ke. To shi kanshi wannan tartibu an-nuzul ɗin akwai ilimi mai tsada a ƙarƙashinsa, kamar yadda tartibul mushaf shi ma akwai ilimi mai tsada a ƙarƙashinsa, duka a ɓangarorin ilimi wanda malamai sun yi rubuce-rubuce a ciki. Amma tun da tun farko an ce minti 50 ne, duk gabar da kuka gana wuce da sauri, kar ku zarge ni, sai ku zargi wanda ya mun kyautar minti 50. Ita Suratul A'raf ɗin nan yana da kyau kafin mu shiga mu su kwani dokin tattauna akan ayar mu, ka fahimci yadda aka gina surar da saƙonnin da take ɗauke da shi, sai ka gane alaƙar ayar da surar. Suratul Araf tana da wasu manufofi manya-manya ko kuma topics, mawdu'ai da tafi tattaunawa a kansu. Daga cikinsu a taƙaice akwai ba da labarin yadda aka yi ta kikikaka da ta taɓurza tsakanin gaskiya da ƙarya, as-sira bainal haqqi wal batil, kamar yadda ta bayyana ƙarara a tsakanin abin da ya faru Iblis da Adam. Sannan tana tattauna akan yadda shaiɗan yake makirci yayi ma ɗan adam shigo-shigo ba zurfi, fadallahu ma bi ghurur falamma dhaqa shajarata badat lahumu sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna. Ko kamar yadda shaiɗan ya yi ma Annabi Adamu da Hawa shigo-shigo ba zurfi har suka yi abin da Allah ya hana su.
To wannan ayar tana baka kariya, tana samar maka da internal immunity a cikin jikinka, wanda zai zama abin nan wata kariya da za ta kare ka daga makircin shaidan da shigo-shigo ba zarfinsa. Hakanan wannan sura daga cikin abin da ta tattauna a kai a ƙarƙashin ta taɓur tsakanin gaskiya da ƙarya, abin da ya wakana tsakanin Fir'auna da Musa. Ko ba haka ba? Fir'auna da Musa, Allah subhanahu wataala ya ba mu labari. Sannan kuma tana tattauna akan ikon Allah da ƙudurarsa da buwayarsa da yadda Allah yake taimakon bayinsa na ƙwarai. Kaga wa huwa yatawalla salihina kenan. Mun fahimta? Sannan bayan wannan, Suratul Araf tana tattauna akan bautar Allah shi kadai ba tare da an haɗa shi da wani ba. Suratul Araf har yanzu tana tabbatar da a cewa bayan wannan rayuwar akwai tayarwa, akwai sakamako, akwai wuta, akwai aljanna. Bayan haka a ƙarshen sura, surar tana koya mana, tana ƙara bayyana mana martabar Ƙur'ani da darajarsa da ƙimarsa da haƙƙinsa a kan zukatanmu da kunnuwanmu wajen yi masa kyakkyawan sauraro. Hasali ma sai Allah ya ambaci lafizza guda biyu waɗanda dukkansu suna da alaƙa da sauraro, amma kowanne ɗaya wa ne ɗaya ƙani. Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wanne ne wa, wanne ne ƙani tsakanin alistima da al-insat? Na'am, wanne ne wa? Alistima. Alistima huwa iqbalu an-nafs ila sama'il Qur'an, fuskantowar zuciya ko kunnuwa zuwa ga sauraron Qur'ani. Al-insat kuma tarkulin shigali bi ghairihi, barin duk abin da zai shagaltar da kai. Yanzu misali, idan muna zaunan nan sai wani alarama ya zo ya fara karanta Qur'ani, duk sai muka saurara. Ana cikin saurare yanzu me muke yi? Alistima. To muna cikin sauraron sai na ɗaga waya, ko kuma wani ya ɗaga waya, kar yi misali da ni. Sai wani ya ɗaga waya sai ya ɗan yi magana. Ai sanda yake maganan nan ai yana ji, amma lakinnahu ghairu munsit, huwa mustami' lakinnahu ghairu munsit. Yana sauraro sai dai ba attentively ba, saboda ya shagala da wani abu. Ko to alistima fasami'u, ku saurara, sannan watruku linshighala bi ghairihi, ku bar abin da zai shagaltar da ku daga tsinkayar sakonnin Qur'ani da darussan da ke ciki. To sai ƙarshen sura sai ta rufe da yadda za a koya maka, aka koya mana yadda za a ambaci Allah subhanahu wata'ala da muhimmancin yawan ambatansa, da aka rufe kuma da sujada. To abin mamaki jama'a, duk waɗannan darussa da mawdu'ai na wannan sura gaba ɗayansu suna da alaƙa da inna waliyallahu alladhi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin. Inna wali Allah alladhi nazzala alkitab, wanda ya saukar da littafi. Wani littafi shine a farkon sura aka ce kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa dhikra lil mu'minin. Kaga akwai alaka. Waliyi majibincin al'amari na ko abun bautawa na da gaskiya. Duka wata ayar da a Arafi take tattauna akan ikon Allah da mulkinsa da buwayarsa da siffofinsa da sunayensa, duka waliyi na wakiltar waɗannan ayoyi. Alladhi nazzala alkitab, wanda ya saukar da Alqur'ani. Saukar da Qur'ani aiki ne ɗaya daga cikin ayyukan Allah. Saboda haka wannan aikin yana wakiltar duka sauran ayyukan da Allah ya ambata wanda yake aikata su shi kadai a cikin Suratul Araf. Sai dai saukar da Alƙur'ani, kamar yadda saukarwar take babbar ni'imar da aka yi ma manzon Rahama sallama, to haka in aka zo a babin abin da zai haɗa ka Da Allah ya sadar da zuciyarka sadarwa ta kai tsaye, to babu kamar Alƙur'ani, kamar yadda za mu zo mu ji a gaba nan kaɗan insha Allah. Wa huwa yatawalla salihin, Allah subhanahu wata'ala shine majibincin al'amarin bayan Allah na ƙwarai masu nagarta. To duk wata siffar mutanen kirki da aka ambata da kisoshin annabawa da Musa da sauransu waɗanda suka zo a cikin Suratul Araf, wannan ayar ko wannan jumlar ta wa huwa yatawalla salihin tana wakiltar su. Ayar tana da ɓangarori guda uku. Za mu ɗan yi practical aspect, ma'ana tattaunawa na ginin ayar da abin da ta kunsa, sai mu zo asalin karatun, shine ya za a yi ta samar da tasiri, wanda kuma yadda ake zuwa practical aspect ɗin abin nan ɗabbaƙa shi a rayuwa, a minti 2-5 ne za ka ji an yi connecting ko an sadar tsakanin wannan karatun na farko da wancan. Abin da aka isar maka a minti 2-5 ɗin sai ya zama ita ce tsarabarka da za ka riƙe a cikin ƙwaƙwalwarka da rayuwarka da yau da kullum ɗinka. Allah shi ne shaida. A waɗannan ayoyin da muke karatu a kansu, so da yawa ban cika zaɓar aya in yi karatu a kanta ba sai na yi watanni ina rayuwa da ita. Gaskiya sai na yi watanni. In na ce watanni, ma'ana a rana sai in tuna da ayar so adadin da ban san so nawa ba gaskiya. To har sai na ji cewa a hakan gashi ina fahimtar yadda ni take mun tasiri, sai in zo in bibi yadda ta yi ma wasu bayan Allah tasiri waɗanda suka fi ni alkhairi da martaba da kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya azurta mu da samun yardarsa. Kalmar alwali a larabci a gurguje tana zuwa da ma'anoni da yawa, amma a larabcin ƙur'ani alwali na kalmar tana zuwa da ma'anar ar-rabbul ma'bud, ubangijin da ya cancanta a bauta masa shi kaɗai. Qul a ghayra Allahi attakhidhu waliyan ko fatiras samawati wal ard, ko qul a ghayra Allahi attakhidhu waliyan fatiris samawati wal ardi wa huwa yut'im wa la yut'am. Kaga a nan waliyan bi ma'ana ar-rabb al-ma'bud. Alwali yana zuwa da ma'anan al-mu'ayyid wan nasir al-mu'in. ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم نعم المولى ونعم النصير. Da makamantansu. Alwali har yanzu yana zuwa da ma'ana alwalad, fahabli min ladunka waliyan yarithni ko yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya. Alwali yana zuwa da ma'anan alwarith, mai gado, wa inni khiftu almawaliya min wara'i ko da sauran ma'anoni ƙari akan haka. Amma abin da nake so mun kai gare shi shine a waliyi a nan a ƙarƙashin inuwar wannan jumlar ta inna waliyi, wani saƙo take isarwa, wani tasiri za ta samar maka a wannan gabar. Lokacin da kake jin ana karanta inna waliyi, ma'ana man yastahiqqu al'ibada, wanda shi kaɗai ya cancanta in bauta masa. A nan kaga duk wanda ya fahimci ma'anar inna waliyi ba zai taɓa fuskantar da haƙƙin Allah zuwa ga wani ba, ba zai taɓa haɗa Allah da wani ba a wajen bauta ba. Sannan idan kaga yayi riya, to yana da tasgaro da deficiency a babin fahimtar ma'anar inna waliyallah. Shi yasa bayan Allah waɗanda suka san Allah, waɗanda zuciyarsu take da alaƙa ta kai tsaye da Allah, riya ba ta zuwa gonarsu, saboda sanda suke ibada ba sa tuno da wani Allah, ballantana har su Tunanin yabon mai yabo ko kuma ambatan mai ambato. To ka gane inna waliyi tana koya maka tsantsanta ibada ga Allah da tsarkake ibadarka daga dattin shirka da kuma dattin riya. Inna waliyi alladhi yajibu alayya an atawakkala alayhi, wanda ya wajaba in dogara gare shi shi kaɗai. Ashe duk wanda kaga yana dogaro ga wani Allah, to bai gama sanin ma'anar inna waliyallahu ba. Kana da Allah, kana tunanin wani? Kana da Allah, har yanzu kana tagumi akan wani abu? Kana da Allah mai saukar da ruwan nan da yake sauka yanzu, mamakon ruwa, shi ya san adadin ƙwayar da yake sauka, shi ya san wa zai sha, shi ya san wa zai jiƙa. Kana da matsala mai ma'abucin wannan, wanda kuma an jima da daddare shine zai ce halmin sa'ilin fa'utiya, hal min mustaghfirin fa aghfira la. Jama'a cikin ku akwai mai neman gafara, a yi masa gafara. Jama'a cikin ku akwai mai neman buƙata, a biya masa buƙata. Wannan fa shine Ubangijinka fa, shine waliyallahu alladhi nazzala alkitab. So ya za a yi ka dogara akan wani in ba shi ba? Inna waliyi tana koya maka Allah tas'ala ahadan illa Allah, kar ka tambayi kowa, abin da Allah ne ake roƙo sai shi. Ya gulam, inni u'allimuka kalimat, ihfazillaha yahfazk, ihfazillaha tajidhu tujahak, idza sa'alt fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah. Annabi sallama ne yake fitar da kalmomin ƙauna daga zuciya mafi daraja, mafi haske, mafi kusanci zuwa ga Allah. Yake ce ma Ibnu Abbas, ga wasu kalmomi masu daraja, ga wata karta kwana, saƙo mai daraja. Idza sa'alta fas'alillah, in za ka yi roƙo ka roƙi Allah shi kaɗai. Duk wanda kaga yana roƙon wani Allah abin da sai Allah kaɗai ne yake yi, to wallahi al'azim bai san Allah ba, kuma bai fahimci ma'anar inna waliyallahu alladhi nazzala alkitab. Shi yasa malamai suke cewa a ƙarƙashin wannan ayar akwai dilalatul iktiran har guda biyu. Dilalatul iktiran wani fanni ne a babin usulul fiqh, a babin balaga, a babin tafsiri, wanda ake la'akari da haɗuwar kalmomi guda biyu ko jumloli guda biyu da mannuwarsu da yadda haɗuwarsu take ba da ma'anoni ƙari akan inda ba ambace su ba tare. A nan yanzu misali, Allah ya ce inna waliyallahu alladhi nazzala alkitab, ma'abocin al'amurrana wanda ya cancanta in bauta masa shi kaɗai shine Allah wanda ya saukar da Ƙur'ani. To ina da dilalatul iktiran wacce take da alaƙa da mawdu'in mu na roƙon Allah shi kaɗai? Ku tsaya ku ji. Akwai wanda ya saukar da Alƙur'ani in ba Allah ba? Akwai wanda ya taya Allah saukarwa? To kamar yadda tafarrada bi inzalihi, fala budda an ya tafarrada bi ibadatihi. Kamar yadda shi kaɗai ya saukar, shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Kun ga dilalatul iktiran, alaƙantar da ambatan ɗaya daga cikin ayyukan Allah da kuma farkon aya, lafazin inna waliyallahu alladhi nazzala kitab. Akwai sauran dala'il din za mu ambace su in lokaci ya yi zuwa haka insha Allah. Inna waliyi yana koya maka an taltaji'a ila Allah wa tatadarra'a la, yadda zaka je ka baje a gaban Allah ka zube lokacin da duniya ta ɗaurin minti, lokacin da matsaloli suka yawa. Saboda me? Daga cikin ma'anonin waliyi alladhi yu'inuni, mai taimakona. To ya za a yi ka shiga cikin matsala kuma ka je wajen wanda ba shi zai share maka hawaye ba?
Mun fahimta? Fetur kuma ga kuma kogi a gefe, akwai hankali? To fiye da haka shine abinda wanda yake ɗaukan haƙƙin Allah ya kai ma wani Allah. Ga inda za a share maka hawaye, ga inda za a baka yau, a baka gobe, a baka jibi. Idan gata ka ƙi dawowa za a ce ya wane ya ƙi dawowa, a yi fushi da kai. Waliyi daga cikin ma'anonin waliyi mai ƙaunar ka, kake son shi, kana son shi, yana son ka. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Wallahi al'azim, idan zuciya ta ɗanɗana san Allah, babu wani abin da zai riƙa tayar mata da hankali a duniya, saboda yadda zuciyar ta jiƙu da wannan ni'imar da babu ni'imar da ta kai ta daraja a bayan ƙasa. Idan zuciya ta rayu da ganin girman Allah, da yarda da cewa shi ne komai naka, kuma kowa da komai na buƙatar komai a wajensa, kowa ba komai bane a gabansa, to sai ka ji kana zaune kana murmushi kai kaɗai, sai ka ji kana zaune kana hawaye na jin daɗi. Me dalili? Ka tuno da waliyuka, mai son ka, mai ƙaunarka, majibincin al'amarinka. Inna waliyallahu alladhi nazzala alkitab wa huwa yatawalla as-salihin. Alwali, wannan ayar inna waliyallah tana ƙara koyar da kai cewa Allah subhanahu wa ta'ala a babun kulawa da al'amarin bayansa babu banda wannan ɓangaren, wannan ɓangaren ne kaɗai. Duk duniyan nan kuma gabas da yamma, kudu da arewa, ba wanda ya isa ya zama ka waliyi ta da'iran ta yi cycle, ko cycle ɗin ya zama full ya cika, wallahi babu. Sai dai ya tare maka wani ɓangare, shi ma da umarnin Allah, da izinin Allah, da yassarewar Allah. Amma Allah fa, kana cikin kogin rahamarsa, kana cikin kulawarsa, kana cikin agajinsa da tausayinsa. Ɓangare ɗaya kenan na wannan ayar. Ɓangare na biyu shine allazi nazzala alkitab. Saukar da ƙur'ani ni'ima ce daga cikin manya-manyan ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma manzansa kuma ya ma wannan al'ummar. Ar-Rahman allama al-Qur'ana khalaqal insan. Akwai tattaunawar malamai akan nazzala da anzala, amma saboda yanayin lokaci zan tsallake wannan, mu ci gaba kai tsaye, mu je gaba. Alladhi nazzala alkitab, wanda ya saukar da alqur'ani. Wannan littafin da aka saukar manual ne. Wannan littafin da aka saukar madubi ne da ake so ka riƙa kallo kana hango ina ya kamata ka fuskanta a alaƙarka da Allah a rayuwarka, yin abin da Allah yake so da kauce ma abin da baya so. Dilalatul iktiran, ma'ana kallon la'akari da alladhi nazzala alkitab da waliyi, za ta baka wata fa'ida. Fa'idar ita ce, duk mutumin da yake ganin zai iya rayuwa ba tare da hasken Alƙur'ani ba, to har yanzu bai fahimci ma'anar waliyallahu ba, bai fahimci cewa ba zai iya motsawa daidai da taƙi ɗaya ba sai da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya koyar da shi ko kuma ya masa umarni da shi. Shi yasa ƙur'ani za mu ji Allah yana ambatansa a cikin ƙur'ani tare da ambatan ma'auni tare da shi. Ko? Laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist. Ma'auni. Allahu alladhi anzala al kitaba bil haqqi wal mizan.
In aka ce ma'auni, ka san akwai abin da za a auna. Ya za a yi ka gane daidaitonka a kan tafarki ko karkacewarka? Bayan da za a yi ka samu wannan sai ta ƙur'ani. Kuma ƙur'anin nan jama'a yana da wasu manya-manyan albarka waɗanda suke gangarowa su na so a cikin rayuwar mutum, suna nan da yawa, amma a gurguje za mu iya faɗan huɗu ko biyar. Akwai albarkar karanta ƙur'ani. Ma'anar maganar, duk yinin da aka karanta Alƙur'ani a cikinsa akwai albarka ta musamman a cikinsa fiye da yinin da ba a yi haka ba. Daren da aka karanta Alƙur'ani a cikinsa, daren yana ƙara albarka ga ma'abocinsa fiye da daren da ba a yi haka ba. Kat wannan babu saɓani, saboda mubarakun da Allah ya ambace sa. Akwai kuma albarkar saurarensa. Kunnuwa da zukatan da suke yawaita sauraron Alƙur'ani, to akwai wani taushi, akwai wata natsuwa, akwai wata walwala, akwai wani farin ciki, akwai wani connection da kusanci da Allah fiye da zukata da kunnuwan da ba sa sauraro. Wannan ma kat babu saɓani. Akwai albarka ta uku, albarkar aiki. An karanta, an saurara, to magaryar tikewa ko daga cin abin da ake buƙata babba shine aiki da abin da ake karantawa. Saboda haka wanda yake aiki da abin da ya sani na Ƙur'ani, akwai wata babbar albarka da take fasowa ta keto cikin rayuwarsa. Wallahi girmanta shi kanshi bai isa ya ƙiyasta ba, saboda Ƙur'ani ba wanda ya isa ya maka bayanin ƙarshen albarkarsa. To tunda albarkarsa ba ta da ƙarshe, to za a baka daidai gwargwadon alaƙarka da shi ne. Akwai albarkar da take da alaƙa da iliminsa. Akwai albarkar da take da alaƙa da nutso a cikinsa da rinƙaya, tadabburinsa da ɗaukan wa'azi daga Ƙur'ani. Akwai albarkar da take bayyana wajen neman magani da shi, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa. Akwai albarkar da take da alaƙa da ɗaukan hukunci na rayuwa da addini daga shi, afa hukmal jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun, da sauran nau'o'i na albarka. Allah ka ƙara bayyana albarkan wannan littafi a cikin rayuwarmu. A gurguje mu je gaba ta ƙarshe, wa huwa yatawalla salihin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shi alwali kenan, shi ne majibincin al'amarin bayinsa na ƙwarai. Wannan jama'a wani uslubi ne, wani lafazi ne da yake jawo hankalin mai sauraro wajen da ni da kai kowa ya yi ƙoƙari ya shiga cikin inuwar nagartarcan da Allah ya ambata. Allah ya ce yana jibintan al'amarin bayinsa na ƙwarai. Me ake so a ce maka? Yi ƙoƙari, sheƙa a guje, falfala da cikin sauri ka samu nagarta don Allah ya jibinci al'amarinka. In ka fahimci wannan, za ka gane cewa ala qadri salahik ala qadri wilayatillahi lak. Daidai gwargwadon nagartarka, daidai gwargwadon tsarkin zuciyarka, daidai gwargwadon saninka da Allah da kusancinka zuwa gare shi, daidai gwargwadon yadda Allah zai riƙa jibintan al'amarinka. Wannan babu saɓani akan wannan. Nagarta abin so ce. Nagarta wani zinare ne da tagulla da lu'lu'u da marjani masu haske, masu sheƙi da ɗaukar ido. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya dinga siffanta annabawansa da cewa bayinsa ne na ƙwarai. Wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina as-salihin. Haka nan Allah ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin, kullun min as-salihin. Suna daga cikin bayan Allah na ƙwarai.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. Da sauran ayoyi ba su yawan gaske waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta bayinsa masu matsayi na musamman a wajensa da cewa managartan bayi ne. Nagartan nan jama'a tana biyan ma'abocinta duniya da lahira. Wallahi nagarta ba tana biya tun a duniya kafin a je lahira. Kuma nagartan nan idan kana karayu a matsayin managarcin bawa, to za ka inuwantu da inuwar nagartarka, za ka bar duniya ‘ya'yanka za su zo su ci gajiyar nagartarka, kai har dukiyarka sai ta ci da nagartar, sai ta ci gajiyar nagartarka. Shi yasa masu hikima suke cewa idan kana so Allah ya kula da bayanka, ya kula da dukiyarka, to ka zama ka siffanta da nagarta. Me ya hujja? Wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma fa'altuhu an amri dhalika ta'wil kaza. Allah ya aiko ga Khadir da Musa su zo su gyara katangar da ta kusa kifewa. Saboda me? Saboda baban yaran da aka yi musu ajiyar taska kawai din shi mutumin kirki ne. Me yafi nagarta biya duniya da lahira? A ce in ka shiga aljanna kana can wani matsayi sai a ga a'a to wane yana daraja ta kaza, ai daɗinsa ba zai isa ba, ba zai more ba, sai an haɗa shi da jikokinsa da tattaɓa kunnensa kaza, sai a ce to wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim, a ɗago da su wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay. Me ya kai nagarta biya kamar haka? Saboda haka yi ƙoƙari, wannan uslubin na wa huwa yatawalla salihin uslubi ne tashwiqi na tsinkar da miyan mai sauraro yayi sauri ya siffanta da nagarta. Sai mu zo asalin karatun wanda shine abin da yake da alaƙa da tasirin wannan aya a cikin rayuwarmu. Kowa a cikinmu jama'a yana da buri. Ba yadda za a yi kai minti 1, 2, 3 face tare da kai akwai wani buri. Burin na kusa ne ko na nesa. Ko da burin nan ina da burin in na kalli kofin nan ne in ɗan sha ruwa, to ai buri ne. To Allah ya tawalla amri lokacin da nake wannan. Ko mun ƙanƙantan burinka, in nagartarka ta yi sama, ko mun ƙanƙantan burinka Allah yana tare da kai. Shi yasa ba laifi ba ne buri, ba laifi ba ne tattauna akan buri. Ina matsalar take? Bayan burin naka ya cika me za ka yi? Nan ne matsalar ko? Amma har magabata suna tattauna akan burace-burace, ambition na rayuwa da sauransu. Ina tuna ana ba da labarin wata rana Mus'ab bin Zubair da Abdullahi bin Zubair da Urwa ibn Zubair, ‘ya'yan wane? ‘Ya'yan mutum ɗaya, Az-Zubair bin Al-Awwam. Wata rana tare da abokinsa Abdullahi bin Umar suna zaune a abin nan Hijiru Ismail, ma'ana ɓangaren da ba a rufe ba na jikin Ka'aba. Suna zaune haka bayan la'alla sun yi nafilfili, sun ɗan yi addu'o'i, so suna ɗan zaune suna ɗan tattaunawa. Sai ɗaya daga cikinsu sai ya ce kowa ya buri mana, kowa ya faɗi wani abu da yake buri. Sai Abdullahi bin Azubair yake cewa a tamannal khilafa, ni ko jagoranci nake nema, mulki, khilafa. Sai Urwa ibn Zubair ya ce wa atamanna an yukhadha anni al-ilm, ni kuma buri na a rayuwa in ga ina kwararar da ilimi a cikin al'umma, su ɗauki ilimi daga wajena. Sai kuma Mus'ab bin Zubair, wani mutum na daban da Allah ya a bayan ƙasa, shi kuma ya ce ni kuma a tamanna imratal Iraq, Ina son in zama gwamna mai jagoranci a Iraq, wa an ajma'a baina Sukainata binti al-Husayn wa Aisha bintu Talha. In ganni ina gwamna a Iraki, sannan kuma a ƙarƙashina akwai matan nan guda biyu, Sukaina 'yar gidan Husayn da Aisha bintu Talha, saboda kyansa na musamman da kuma 'ya'yan dangi ne. Sai na hudunsu ba sai ya ce wa atamanna an yaghfira Allahu li. Kaga ya musu wayo, ce ni kuma ina burin Allah ya mun gafara. To ai su ma duk suna burin wannan, amma dai kaga shi dai ya sha kwana a babun buri. Su suna tattauna akan abin nan, duk da dai Urwa ibn Zubair sun haɗu tunda an yi kaza annil ilm, shi ma hanya ce ta samun gafara. Kissarsu tana da daɗi da ban sha'awa da kuma wasu abubuwa na rashin daɗi, saboda yanayin lokaci mu ci gaba dai. To shahid, kaga ga su bayan Allah a nan, abin nan ga babban sahabi, ga su Urwa tabi'i da sauransu, ga shi suna faɗan burace-buracensu. Saboda haka ba aibu ba ne, amma inda matsalar take, ina kake so ka je da burin naka? Neman kuɗi ba aibu ba ne, amma what matters, me za ka yi da kuɗin? Sai matsala. Kawai din a ce wane ya faso gari ya shigo an sallame shi, to shi kenan an sallame kan kenan. Ba buri ba ne wannan. Saboda haka wannan wa huwa yatawalla salihin din na da alaƙa da burinka na duniya, shi yasa na ambaci buri da burinka na lahira. Ya tawalla salihin, Allah idan ka zama managarci a wajensa, zuciyarka mai tsarki, ƙwaƙwalwarka a sete take babu datti a ciki, ka tsantsanta tauhidi babu shirka, wallahi idan Allah ya dinga kwararo maka da kulawarsa, wallahi sai ba a gajiya ko kuma ba a rasa yadda za a yi da kulawar Allah, amma wallahi kana zaune za ka fashe da kuka, ka rasa ta yadda za ka gode ma Allah. Kulawar Allah ga bayinsa. Shi yasa a duk yadda za a yi ka riƙe nagarta a matsayin wani ƙwai mai daraja da kake tsoron fashewarsa. Idan nagartarka ta fashe, ma'ana kamar kulawar Allah gare ka ta ragu fa kenan. To waye zai yarda da haka? Muna zaune a masallacin nan, ga saman masallacin nan, waye yake kulawa da shi ya tsaya bai rikito ba? In ka taka ƙasa, waye ya ba ƙasa dama ta tsaya? Ka shiga mota, waye ya ba dama mota ta tafi? Duka at any moment, at kowane second da numfashinka kana buƙatar kulawar Allah. Shi kuma sai ya ce maka ɗan yi kaza, ɗan yi kaza, ihfazillah yahfazuk, ɗan yi kaza, ɗan yi kaza, shi kenan. Mun fahimta? Idan zuciya ta gina wannan alaƙar da Allah, to ina tabbatar mana, ba ni ne ko mai tabbatarwa ba, amma Allah ya riga ya tabbatar. Allah zai share maka hawaye akan dukkan damuwarka. Allah zai kawo maka mafita duk sanda ka shiga kunci. Sannan kuma bugu da ƙari, za ka aibata ma kanka, wai me yasa tun jiya, tun shekaran jiya baka kai wannan martaban na salahi da nagarta ba? Mun fahimta? Yanzu idan mutum yana mataki na 30 na kirki da alaƙa da Allah da nagarta na ɗabi'u da tsarkin zuciya da tauhidi da sunna da sauransu, sai ya ga taimakon Allah gare shi, to sai ya kai na 100 misali ko na 70, sai ya ga abu ya ƙaru, to sai ya raina, sai ya ji ba daɗi, me yasa ya yi shekaru a kan mataki na 30 ko 40. Ko kuma addu'a kake kana ta kai ƙorafinka ga ofis wane, wajen alhaji wane, ka ki tsayawa ka roƙi Allah. To ran da ka koma ga Allah, Allah ya biya maka buƙata ba tare da alhaji wane ba, sai ka ce, oh, ashe tuntuni yana ta ɓata maka yana lokaci. Wa huwa yatawalla salihin. Wata baiwar Allah ana ba da labarinta, ta auri wani mutum mara kirki.
A lokacin kafin ya zo ya zama mutumin kirki. Yana cutar da ita, yana kausasa mata lafuzza, yana auna mata 19 ta tsiya. To mahaifinta ya rasu, ita matar, amma mahaifiyarta tana nan. Shekara 1, shekara 2, shekara 3. A wannan yanayin na kullum ta kawo kuka wajen mahaifiyar. Sai da aka kai shekara 10 a haka, ba ta taɓa dawowa cikin hayyacinta ta ce bari in zube a gaban Allah in ta roƙon Allah ba. Kaga kamar wanda kullum a majalisa zai ta faɗan matsalolinsa kenan, amma in ya ja ya sa giyar bacci da ƙarfe 11 sai asuba. Ha bawan Allah, kana da buƙatu kana bacci har asuba. Masu hikima suke cewa ka yi mamakin mutum biyu. Ka ji mamakin mutumin da buƙatu da matsaloli suka yi masa yawa kuma ya kwanta tun farkon dare har asuba yana bacci. Sannan ka ji mamakin wanda Allah ya saukar masa da ni'imominsa mabambanta, shi kuma ya kasa tashi cikin dare ya gode ma Allah. Kaga dole dai kowa ya tashi kenan. Wanda bai tashi ba ka ji mamakinsa. Kana cikin gidanka cikin ni'ima, katifarka mai daɗi, ga AC, ga abin nan, ka kasa tashi minti, ka tashi minti 5 10 kai ma Allah, ka yi tsaya a gaban Allah ka gode masa. Kai ko din ma ni'imar ta ci gaba, ai sai ka abin nan. A taƙaice wancan baiwar Allah har ta kai shekara 10 a haka. Wata rana sai mahaifiyarta ta kwanta ciwon ajali, sai yarinyar matar kenan sai ta faɗi a jikin mahaifiyarta, sai tana cewa ya umma, ila man ashtaki idza mutti, ya mahaifiyata ina zan kai kukana idan kika mutu. Kin kaga ta samu matsala a wani babi. Inna waliyyi Allahu alladhi nazzala kitaba wa huwa yatawalla salihin. Ta kai kukanta wajen tana ganin kawai abin mahaifiya ita ce kaza kaza da sauransu. To mahaifiyar ta fi ta sanin Allah, sai ta ce mata ya wance, ki kai kukanki zuwa wajen wanda asali shi ya kamata ki kai kuka wajensa ba wajena ba. Idan na bar duniya, in kin samu dama ki riƙa zuwa nan gidan, ki samu wasu mintoci na ganawa da Allah, daga shi sai ke ki roƙi Allah ki kai kuka wajensa. So dama tsakanin gidansu da family house ɗin, gidan mijinta da family house ɗinsu ba nisa. To sai ta dinga ɗan fitowa, ta ɗan je ta yi ibada, ta yi abin nan, ta samu conducive atmosphere haka, yanayi mai kyau. To akwai ƙanne da 'yan uwan mijin, su ma suna taya shi auna mata muddai na rashin mutunci, suna cutar da ita su ma. To da suka ga tana yawan fita, kawai sai suka raɗa ma ɗan uwansu cewa wance fa tana yawan fita, muna ganin muna tuhumar mutuncinta ma, mutuncinta ya tafi, tana wani abu ne shi yasa take yawan fita. Kaga cutarwa akan cutarwa. Wanda baya son ka ba zai barka ba. To baiwar Allah nan kullum sai ta zo a ɗan gefe a cikin gidansu ta kabbar Allah, ta yi ibada, ta yi ibada. To mijin bayan ya ji wannan labari sai ya kafa mata tarko, ya ga ina take shiga, har ya gane gidansu take shiga. To da ya gano tana shiga gidansu, gidansu take shiga, sai shakkar ta ƙaru, ma'ana ta ƙi zuwa ko ina ne, bari ta je family house, a nan ne za ta sheƙe ayar kenan, tunda haka aka faɗa masa. Me zai faru? Sai ya samu, ya yi dabara, ya riga ta shiga gidan lokacin da yake tunanin za ta zo, ya zo ya ɓoye. Baiwar Allah ta sanya abin sallarta, ta yi alwala, ta kabbarta sallah. Da ta kabbarta, tana halin sujada, sai tana ganawa da mahaliccinta. Ya Allah, kaga abin da wane yake mu, kaga cutarwar da ake mu, kaga kaza, kaga kaza, kaga kaza. Ta gama daga hannu Ta yi ta zuba addu'a saboda tsabar ganawa da Allah har ta manta da ina take, ta dinga kuka tana faɗan magana ma za a iya ji. Kaga ɗan uwansa abin da suke mu. A lokacin sai wannan mutumin ya ce, yanzu ashe abin da nake ma wannan baiwar Allah ya kai cutarwar har a ce ta zo tana sa me ya faru, suka ga yanayi ya canza. To saƙon yana ƙarshen ƙisar, bari mu tsallake mu je can ƙarshe. Randa wannan abin ya kwaranye ya ƙare, ikon Allah da ta kwanta bacci sai ta yi mafarki. Kun san mafarkin da ta yi? Sai ta ji ana ce mata, baiwar Allah, shekara 10 kina kai kukanki zuwa ga wani Allah baki samu mafita ba, yanzu da kika koma ga Allah gashi Allah ya baki mafita. Sai ta zumbur ta tashi tana gode ma Allah. To da yawa daga cikin matsalolinmu na da alaƙa ne da ba mu hau kan tafarkin yadda za su kwaranye ba. Ko dai ka kai kukan zuwa ga wani Allah, ko kuma kana ganin wane zai iya hana ka, ko kuma kana ganin abin ya yi girma kai ta ina zai yi kai abin, to baka tuno da girman mai duka ba. La khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Ba ma wanda zai tara matsalan ba, a'a, gaba ɗaya mutanen ma ga halittar da Allah ya tafi su gaba ɗaya. Wa huwa yatawalla salihin. Naga ana kallo na alamar lokaci ya matso ko? So a gurguje, idan aka samu shukar nagarta a cikin rayuwarka, ka dinga mata ban ruwa da ruwan ƙur'ani da sunnar manzon Rahama sallallahu alaihi bisa tafarkin magabata, tare da sanin haƙƙin Allah da manzansa, ba tare da haɗa haƙƙin ɗaukar haƙƙin Allah ka ba wani ba, to shakuruminka wannan jibintar al'amari da Allah yake ma bayansa, wallahi bai da farko bai da ƙarshe, kuma ka dinga ƙirga riba kenan da alkhairi a cikin rayuwarka. Shi yasa wani mai hikima yake cewa, kunu ma'allahi lan yaghshakum annadamu, kunu ma'allahi lan yaghshakum annadamu. Ku zama tare da Allah a cikin al'amarinku. Wanda ya koma ga Allah, in abin nan nadama ba ta masa, ba ta rufe shi. Kunu ma'allahi lan yaghshakum annadam. Sannan ku zama tare da Allah, baƙin ciki da damuwa da raɗaɗin duk abin da ake jin raɗaɗinsa sai Allah ya kawo maka sauƙi. Kuma yana da kyau mu fahimci cewa ita nagarta da Allah ya ambata wa huwa yatawalla salihin ɗin nan tana rikidewa ta zama credit, ma'ana ta zama wani afwan investment, wani abin da ka taskance ka ajiye shi. Idan jiya da shekaran jiya, shekarar da ta wuce ka shuka alkhairai, to waɗannan alkhairan da ka shuka su ne za su taimake ka da taimakon Allah wajen kawo maka mafita, wajen Allah subhanahu wata'ala ya taimake ka. Kuma sai abubuwa sun rikice, an rasa yadda za a yi, wa zannu Allah malja'a min Allah illa ilai, sai kaga kwatsam Allah ya kawo maka mafita. Ana ruwaitowa Abu Huraira radiyallahu anhu yana cewa, ina tsananin ƙaunar, ko zuciyata ta ƙaunaci Al'ala al-Hadrami saboda abubuwa guda uku. Al'ala al-Hadrami ɗaya ne daga cikin sabon manzon Rahama sallama, wanda manzon Allah sallama ya sanya shi gwamna a Bahrain. Abubakar radiyallahu anhu da ya zo ya tabbatar da shi, Umar radiyallahu anhu daga baya ya tura shi zuwa Kufa. Ala ɗin nan yana da Karamomi da walittaka ta gaskiya wacce ta bayyana a rayuwarsa har bayan ajalinsa, wanda daga cikin abin da Abu Huraira aka rawaito, Abu Huraira yake faɗa, yake cewa na ga abubuwa guda uku na ban mamaki tare da Ala al-Hadrami. Na farko, na tuna lokacin da muka zo keta kogi muka rasa yadda za mu yi. Ala al-Hadrami ya roki Allah ya kutsa cikin kogi, muka wuce ba tare da mun nutse a ciki ba. Kawai aka ga Ala al-Hadrami da jama'arsa a kan ruwa suna tafiya. Walittaka amma ta gaskiya. Abu Huraira ya ce bayan wannan mun fito muna cikin dokar daji, kishi ya ziyarci maƙogaranmu, muna cikin hali na tsananin jin kishi. Al'ala al-Hadrami sai ya ɗaga hannu ya roƙi Allah. Instantly a daidai wannan lokacin sai kawai muka ga sama ta fara haɗuwa, hadari, gajimare sun fara haɗuwa, kawai sha sai ruwa, muka sha, muka abin nan, muka yi gaba. Mun fara tafiya sai ɗaya daga cikinmu ya manta da wani kayansa a can baya, sai ya yi sauri ya koma don ya ɗauko kayansa. Da ya ɗauko kayan ya zo ya wuce ta inda muka tsaya aka yi roƙon ruwan nan, ya ga ƙasan a bushe kamar ba a taɓa ruwa ba a wajen. Kaga dan su aka saukar da ruwan kuma an gama ya wuce. Abu Huraira ya ce abu na uku, lokacin da ajalin Al'ala ya zo, Ala ya bar duniya, muka so abin da yake haƙƙinsa a kanmu shine a wanke shi, ba ruwa. Jama'a, ka ja layi akan ba ruwan nan, ba ruwan nan da sahabbai ke faɗa, ka tuno da ni'imar da kake ciki yanzu. Da bokiti nawa kake wanka? Sha kar ma mutanen Abuja su ji labari. Ga ruwa yanzu ni a nan da na zauna sau nawa na sha ruwa. Ni'ima. Ga ruwa nan, ga na gora, ga ruwa, amma ka ji sahabbai yadda suka rayu ba ruwa, domin ka ji ƙala Allahu ƙala Rasulu. Sai kawai wani yanzu ya sha mirinda ya kurɓi lemu ya ce ku bar na annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka ji yadda suka bar makusantansu, suka bar iyalansu, suka fita wata ɗaya, wata biyu, wata uku, wasu aka kashe su, wasu suka mutu a sahara, saboda sallah da ƙur'ani da sunna da ibada su iso gare ka. Kai fa naka kawai yanzu ka aikata ne, to shi ake ta tabarza da ni da kai. Mu tausaya mu kanmu, mu shiga cikin da'iran as-salihin domin mu samu wannan jibinta al'amari na Allah. So abu na ƙarshe, Abu Huraira ya ce da ya rasu aka rasa ruwan da za a wanke shi. A duba nan, a duba nan. Can bayan wani lokaci kawai sai aka ga sama ta fara haɗa gajimare daidai inda suke. Kawai ruwa ya sauka, ƙasa ta yi taushi, da tsinin takubba haka suka haƙa ƙabari suka rufe shi. Abin tambaya, wani tsarkin zuciya ne zuciyar Al'ala ta taskance Allah ya dinga masa wannan abubuwa? Ni mai magana da kai, wani ɗan burɓushin nagarta ce kake jin kake da ita wacce Allah zai tausaya maka da ita? Ka tambayi kanka, wannan shine karatun. Amma dai mu sani, duk lokacin da ka zo za ka sa ƙafa ka bar gidan duniya, sai ka raina nagartarka. Sannan sai ka fahimci cewa da ka yi fiye da haka da ya fi. Wanda kuma ba managarcin ba ne zai ciji yatsa. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akuna ko wa akun min as-salihin. Kaga sai min as-salihin, wannan nagartar da ake magana a cikin akanta. Ƙarshen magana, Kana son Allah ya jibinci al'amarinka duniya da lahira, Allah ya jibinci al'amarinka sanda kake ibada, sanda kake kasuwanci, akan al'amarin yaranka, a ofis ɗinka, a matsayinka na abu ma'aikacin gwamnati, kasuwancinka, ko menene, ka zama managarci. Ka shuka bishiyar nagarta a zuciyarka, ka zama managarci a cikin zuciya, managarci a ido, managarci ta hannu. Kada ka yarda hannunka ya taɓa matar da bata halatta a gare ka ba. Babu nagarta ga hannun da yake taɓa dukiyar da ba tashi ba, ko kuma yake taɓa matar da ba tasa ba. Kuma rashin nagartar hannun alama ce na rashin nagartar zuciya. A samu nagarta a ƙafarka, ka tuno da wala ya zalu abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu kaza kaza kaza. Uwa uba bawan Allah, a zuciyarka a samu tsabtatacce nagartaccen tauhidi wanda ko gida ko daji ko ruwa ko rani ko bazara ko mun iska baya girgidi. Wannan shine awwalu alamati salah. Duk nagartan mutum in babu wannan ba na managarci ba ne. Shi yasa ga dilalatul iktiran da zan rufe da ita, ma'ana jerin gwanin kalma da take nuna maka wata fa'idar da inda ba din an ambace su a jere ba, ba lallai ka tsinkayi fa'idar ba. Fa'idar ita ce a ƙarshen ayar Allah ya ce wa huwa yatawalla salihin, Allah shine yake jibintan al'amarin masu nagarta. Kila mai tambaya ya tambaya, ya za a yi in fahimci nagarta? Wai shin mecece nagarta? Menene siffofin managartan bayi? To nagarta tana da ma'auni, ita ce nagartar da ta yi daidai da ƙur'anin da aka ambata, allazi nazzala kitab. Mun fahimta? Duk nagartar da ta ci karo da ƙur'ani sunanta nagarta ba. Mun fahimta? Duk kirkin da zai bayyana kowa na bawan Allah ne a zahiri, amma ya zo da abin da ya ci karo da ƙur'ani, ba bawan Allah ba ne, shi'umi ne, hatsabibi ne. Nagartarka ta yi daidai da ma'auni na gaskiya shine ƙur'ani. Nagartarka ta dace da koyarwar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Mu ba mu san wata nagarta ba, ba a san wani kirki ba sai abin da Allah ya tabbatar shine kirki. Mun fahimta? So in ka ɗora rayuwarka akan wannan, daga ran da ka ba wannan ayar dama ƙararrawanta na karkaɗawa a kunnanka, wallahi da zarar ka tashi za ka yi wani abu sai ka ji cewa shin wannan yana da cikin abin da bayan Allah salihai suke aikatawa ko baya ciki? Kai kuma kana son Allah ya jibinci al'amarinka, sai ka ce kai na fasa. Ko kuma ba ka yi niyyar yin wani aikin alkhairi ba, in ka tuna cewa bayan Allah waɗanda su ne as-salihin suna aikata wannan, kai kuma kana so Allah ya jibinci al'amarinka, sai ka ce bari in yi. Kaga sai ka samu alhadi da ha'u, ma'ana abin da zai riƙa zabura dokinka kai sauri, kamar yadda ni ma zan zabur dokina in tsaya a nan in ja masa linzami. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ka riƙa yawan roƙon Allah, Allah ya sanya ka a cikin managartan bayi. Ka ji dai abin da Yusuf ya ce, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Haka Ibrahim ya ce, duka suna cewa Allah ka haɗa mu da managartan bayi. Ka ji abin da bawan Allah ya ce, abin nan, wa aslih li fi dhurriyyati, ko nagartar tashi da ta iyalansa. Saboda haka kai ma ka lizumci roƙon Allah, Allah ya azurta ka da nagarta. Allah ya azurta ka da nagarta, ka roƙi ma kanka nagarta, ka roƙi ma 'ya'yanka nagarta. Wannan wata taska ce mai tsananin tsada, mai martaba da bai kamata a yi sakaci da ita ba. Allah muke roƙo ya ƙara mana san Ƙur'ani, ya ƙara mana fahimtarsa, ya azurta mu da ceton Alƙur'ani, ya yarda da mu, ya yarda da ayyukanmu. Allah muna roƙonka ka haskaka rayuwarmu da hasken wannan littafi mai albarka, ka azurta mu da samun cetonsa, ka haskaka kabarurkanmu da hasken Alƙur'ani, ka sanya shi ya zama jagoranmu zuwa ya samun yardarka. Allah ka tunasar da mu abin da muka manta, Ka tabbatar da mu akan riko da shi duniya da lahira. Allah, muna roƙonka ka gafarta mana sakacinmu da Ƙur'ani, ka gafarta mana kaucewa da muke yi akan umarninsa. Allah, ka tabbatar da mu akan gaskiya, ka karɓi wannan majalisin namu, ka ambace shi a fadarka mai daraja, ka tsabtace zukatanmu, ka kare mu daga neman yardar wani in ba kai ba. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah ya saka ma duk wanda ya ba da gudunmawa ta kusa ko ta nesa da alkhairi akan wannan lacca. Allah ya karɓa mana, Allah ka biya mu kowa daga cikin bukatunsa. Allah, gashi mun karanta wannan aya mai daraja, ka ba mu labarin cewa kana jibintan al'amarin bayinka masu nagarta. Allah, mu nagartanmu ba ta da yawa, amma kuma karamcinka mai yawa ne. Allah, muna roƙonka ka lulluɓe mu da rahamarka da jin ƙanka, ka biya mana dukkan bukatunmu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.